Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa sallim ala khatamil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Yan uwa musulmi, yana da kyau mutum ya zama mai amana, mai riko da amana, mai riko da gaskiya. Allah ya umarce mu a cikin Alkur'ani mai girma, cikin ayoyi masu tarin yawa, mu yi riko da amana. Kuma ya gaya mana amana wata aba ce mai nauyin gaske ƙwarai da gaske, wanda ba kowa yake iya riƙe ta ba, ba kowa yake iya riƙe ta ba. Da haka wasu sai suke tozartar da amanar. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya bijirar da amana wa sammai da ƙasai, suka gasa, suka gaza, suka kasa ɗauka, amma ɗan adam ya ɗauka. Amma yau amana ta gagara a gare mu a cikin mu'amalolinmu, amana ta gagara a gare mu a cikin zamantakewarmu na aure, amana ta gagara a gare mu a cikin hukumominmu da masu mulkinmu da almajiranmu da malamanmu.